إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ganin damarsa da amincewarsa bisa kaddarawarsa ya kawo mu wannan lokaci a wannan rana domin ci gaba da karatu a wannan littafi namu mai albarka, Suwar min Hayatit Tabi'in, littafi wanda yake ɗauke da tarihin wato magabata wanda suke tabi'ai, wanda suka zo bayan sahabbai. Kamar yadda kullum muke faɗa, tabi'i shine wanda ya rayuwa tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau muna shafi na 131, kuma muna kan tarihin babban tabi'i Muhammad bin Sirin, Muhammadu ibn Sirin. Takensa a wannan littafi shine faɗan Muriqun al-Ijli, yake cewa: "Ma ra'aitu rajulan, ma ra'aitu rajulan afqaha fi wara'ihi wala aura'a fi fiqihi min Muhammad bin Sirin." Wannan tabi'i, abin da wannan malami ya ce a kan shi, ma ra'aitu rajulan afqaha fi wara'ihi, ban taɓa ganin wani mutum mafi fasaha da fahimta a wurin gudun duniyarsa ba. Wato gudun duniya ita ma in babu fahimta, ƙarshe mutum ya koma yana yin abin da ma haramun ne, ya ɗauka shi ne gudun duniya. Domin wani an ce gudun duniya ya ɗauka zama da kaya da datti, zama baki da wari, zama da hula da datti, ya ɗauka wannan abin shi ne gudun duniya. To ba haka ba ne. Nan mala ya ce bai ga wani mutum wanda gudun duniya ya fahimci gudun duniya da fasaha kamar wannan bawan Allah Muhammadu bin Sirin. Wala arwa aura fi fiqihi min Muhammad bin Sirin, wanda ya fi kyakkyawan wato fahimta wurin fiƙihunsa, mutumin da yake da kyakkyawan fahimta a wurin fiƙihun irin Muhammadu ɗan Sirin. To ko anan ka san wannan tabi'i mutum ne wanda yake da kyakkyawan fahimta a wurin gudun duniya da wurin me, da wurin tsantseni. Azama Sirun ala an yastakmila shatara dinihi. To shi Sirin, baban Muhammadin kenan ko, ya ya azama ala an yastakmila shatara dinihi, ya ya azama akan ya cika wato rabin addininsa. Ba da an harrara Anas bin Malik, bayan Anas ɗan Malik ya ‘yanta shi, shi Sirin, baban wannan tabi'in namu na yau, ana tare da ni? To ya shi baban ya himmantu domin ya cika rabin addininsa, aure kenan ko? Ai aure rabin addini ne. Bayan Anas ɗan Malik ya ‘yanta shi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara ma Anas ɗan Malik yadda. Wa ba da an gadat hirfatuhu tudirru alaihi ribha, bayan wato shi hirfatuhu, sana'ar hannunsa, hirfa shine sana'a wadda mutum yake yi da hannu. To bayan wannan sana'ar, tudirru alaihi ribha, tana kawo mashi wato Riba, yana sana'a kuma yana samu. Wal wafira wal khaira al kasir, tana kwararo mai alheri da yawa. Faqad kana nuhasan, domin shi Sirin ya kasance mai wato sana'ar ƙera tukwane, yana sana'a na ƙera tukwane, kuma mahiran, ya iya sana'an ƙwarai da gaske. Yutqinu sina'atal qudur, yana yin wannan ƙira, kyakkyawan ƙira na zamani. Ana fahimta ko? Domin sana'a sa'a, in ji Bahaushe ko? Sana'a sa'a, rashin sana'a suka ce to sai sata. Allah ka kare mu. Wa qad waqa'a ikhtiyaruhu ala maulad, yayi zaɓe, zaɓin shi ya faɗa a gidan wato shugaba, wato li amirul mu'minina Abi Bakar Siddiq. Zaɓin da yayi shi Sirin bawan Anas, da ya zaɓa irin yadda yake so ya aura, to sai zaɓin shi ya faɗa gidan Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mai yadda. Wannan yarinya da ya hango a gidan Abubakar Siddiq, tudu'a Safiya, ana kiranta Safiya, litakuna zaujatan lahu, sai ya ga ya auri wannan yarinya Safiya, ita kuma baiwa ce tawa? Ta Abubakar Siddiq, shi ma Abubakar ya ‘yanta ta. Shi kuma Sirun bawa ne nawa? Na Anas ɗan Malik, shi ma Anas ɗan Malik ya ‘yanta shi. Kun gane yadda abun yake? Muna tarihin a Muhammadu ɗan Sirun, to amma an bar tarihin Muhammadin an koma kan Sirin baban shi kenan. Ana ganewa? Domin ka ga yadda abun ya faro. Kanat Safiyatu jariyatan fi bawakiri shabab. Ita wannan Safiya baiwar Abubakar Siddiq ta kasance baiwa ce mai tashen balaga, wa bi'atal waji, kuma sannan fuskarta mai haske ne, zakiyatal fu'ad, zuciyarta kyakkyawan zuciya ne da ita, karimatar shama'il, sannan kuma halayenta kyawawa ne, tana da halaye masu kyau, domin aure ana duba hali, jama'a ana fahimta? Bayan kyau da ɗabi'a, to ana duba hali, kada ka je ka auro kyakkyawa amma tana da mugun hali. Nabilal khasa'il, muhabbabatan ila kulli man arafaha min nisa'il Madina. Sannan duk wani wanda ya santa a matan Madina, to suna ƙaunar wannan yarinyar. Duk wani wanda ya santa, idan ya ganta, yana me? Yana ƙaunarta cikin matayen Madina. A la farqa fi zalika baina shawab, babu wani bambanci a cikin yadda mata ke santa a garin Madina, har ma a cikin ƙawayenta. Allawati tarbituhunna biha wa sha'aijul yafa'at, hadda kuma mataye waɗanda suke kuma sun ma girme ta. Ita mace ce wanda duk wata sa'atta da wadda ta girme ta da ta ƙasa da ita, to tana son wannan yarinyar, saboda yarinya ce kyakkyawa kuma mai kyan hali. A wa bainal musinnat, haka nan dattijan mata, allawati kunna yarainaha sinwan lahunna fi rajahatil aqli, waɗanda su ma dattijan suna mata kallon a wurin hankali, to dai ita ma kaman dattijuwa ce, yarinya ce amma mai hankalin dattijai. Warasanati suluk, wa kanat ashaddan nisa'i hubban laha, matayen da suka fi ƙaunar wannan yarinya, zaujatun rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi, matayen da suka fi ƙaunar wannan yarinyar, to babu kamar matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ƙaunarta. Ai duk wanda matan Annabi Muhammad suke ƙauna, to ba ƙaramin mutum ba ne. Wannan yarinya matayen manzan Allah suna ƙaunarta. A wala siyama as-sayyidatu Aishatu radiyallahu anha, a cikin matan da ke ƙaunarta cikin matan manzan Allah, babu wanda ya kai na Aisha ƙaunar wannan yarinya.
Jama'a, ana ganewa? Ita na Aisha ita ce uwar muminai, ita ce uwar muminai da ita da sauran matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara yadda a gare ta. Taqaddama Sirinu ila amirul muminina. To tunda yanzu yaro ya ga abun so kuma a gidan Abubakar Siddiq, baiwar gidan, wurin wa zai je neman aure? Wurinta? A'a, sai ya tafi wurin Abubakar Siddiq, kalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqataba minhu maulatuhu Safiya, ya nema auren baiwarsa Safiya. Fabadara Siddiq, Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mai yadda, sai ya shiga ilal bahasi, zuwa bincike, an dinil khatib, binciken addinin mai neman ɗiyarsa, tunda ai kamar ɗiya ce a wurinsa ko, wa khuluqihi, da kuma halayyar wannan yaro, kama yubadiru al-abu shafiq, kamar yadda uba mai tausayi yake alhani lil bahsi an hali khatibi bintihi, kamar yadda uba mai tausayi kuma mai hankali yake nema, yake binciken halin mai neman ɗiyarsa. Ai duk uba wanda yake mai hankali, idan saurayi ya zo neman ɗiyarsa, ba yana bincike akan halin saurayin ba? In ka ga bai bincike, to wannan uba bai cancanta ya zama uba ba. Amma ana bincike. Duk wanda ya ce yana son ɗiyarka, bincike halinsa. Ana fahimta? Amma yanzu in ka ga in dai kana da kuɗi, babu sauran bincike. Abinda kawai za a ce, tunda kana da kuɗi, za a ce duk wani bincike, ai ma bincike ma haramun ne, me ma na wani bincike? To in ka ji wannan, kana da kuɗi. Wannan Abubakar Saddiq ya ci gaba da binciken halin wannan baiwar, bawan. Wala garwa, ba abun mamaki ba ne. Faqad kanat Safiyatu tahtallu min nafsi Abi Bakarin manzilatal walad. Safiya ta kasance a zuciyar Abubakar tana a matsayin mazaunin ɗiya ne a wurin ubanta. Summa inna ba da zalika, sannan kuma bayan wannan matsayi da take da shi a zuciyar Abubakar na matsayin ɗiya, za amanatun aw da'a Allahu fi unuqihi, amana ce wadda Allah ya sanya a hannunsa, amana ce a wurinsa. Fama ba Abubakar ya ci gaba da bincike, yastaqsi ahwal Sirina ashaddal istisqa, ya tsananta wurin binciken halayyar wa kenan shi Sirin ko, wa ya tatabba'u siratahu, yana bin labarinsa a daqqut tatabbu'i, mafi tsananin bincike. Ana binciken hali daga nan zuwa can, daga can zuwa can, ana ta bibiya. Dan uwa, kar ka yadda ka ba da diyarka ga wanda baka san halin shi ba. A tsaya a binciko halin mutum kafin a bashi ɗiya. Idan ka gano ba ya da kunya, yana raina kowa, amma in ya ganka yana yin ƙasa ya durƙusa, to kai Walidu ya je ma'araka Ainit Tam, ya ci yaƙin wannan yaƙin na Ainit Tam ma 40 gulaman, ya zo da yara guda 40. Waja bihim ilal Madina, ya kawo yaran nan Madina. Tun daga ranan fakana siru min nasibi. Anas ya ce ma Abubakar, tun daga ranar Sirinu ya zama cikin kasona, wa kuntu mahzuzan bihi, tun daga ranar na rabauta da wannan yaro, na ji ina kaunarsa. Yaro dai ɗan halak ne, ɗan arziki ne, ba shi aure. Wafaqa Siddiq radiyallahu anhu ala tazwiji Safiyatu min Sirin. Nan dai Abubakar Siddiq ya gamsu, ya ɗau Safiya ya ba mawa, ya ba ma Sirin aurenta. To yanzu an yi aure. Wa zama ala an yabarraha kama yabarru al-abu ash-shafiq ibnatahu al-athira, fa qama li imlakiha haflan, falamma zafirat bimislihi fatatun min fatayatil Madina. Nan dai aka kyautata ma yarinya irin yadda uba mai tausayi yake ma diyarsa. Aka yi biki, aka yi sha'ani irin dai yadda wata maɗiya a Madina, gwargwadon halin abin da ubanta zai mata kenan. Faqad shahida imlakaha ta'ifatun kabiratun min kirami sahaba. Ɗaurin aurenta, to an samu halartar manya-manya a cikin sahabban manzon Allah.
Wanda suka zo bikin. Jama'a ana ganewa ko? Wa kana fihim 18 badariyan. A cikin waɗanda suka zo bikinta akwai mutum 18 waɗanda suka je yaƙin Badar. Ku duba ku ga a duniya cikin sahabban manzan Allah babu masu darajan da suka kai ya mayaƙan Badar. Domin wanda suka je yaƙin Badar Allah ya kalle su ce duk abin da za ku yi a duniya ku je ku yi, na yafe muku. Mutane ne masu girma, masu karamci. Da haka suka zo ɗaurin aure. Shi yasa ake cewa, malamai suke cewa abu guda biyu ba a duba yawan jama'a, ana duba suwaye suka zo wurin. Ana fahimta? Mutuwa da kuma ɗaurin aure. Wani zai zo taron jana'izar ka, riga ce kawai da suna ya tara, wane ne an san shi, amma billahi lazi sun daɗe da yin hannun riga da Allah. Inda ma yake Allah bai so da rahama a wurin, saboda ba ƙaramin shaidani ba ne. To kuma ya zo ya tsaya akan gawarka, ya bi gawarka an je kabari. To da irin wannan taron yuyuyu, gara ka samu mai ikhlasi guda ɗaya tak, wanda sanadiyar tsayuwar shi akan gawarka Allah ce na gafarta ma. Jama'a ba san ko an gane ba. Haka taron ɗaurin aure kaga jama'a da yawa, ce yayi jama'a, ba wannan ake duba ba, wannan jama'an da suka zo yaya bakinsu yake da suka ce Allah ya sa albarka a auren. To dama ana duba albarka ne ko? To albarka ko tana wurin masu albarka. To yanzu wannan aure dai mutum 18 'yan Badar sun zo. Wada alaha katibu wahayi rasulillahi, wanda ya yi addu'a a ɗaurin auren mai rubuta wahayin manzan Allah ne, Ubayyu bin Ka'ab, shi ya ɗaga hannu ya yi addu'a, sauran ‘yan Badar suna cewa amin, wa ammana ala du'a'i alhadirun. Wa ɗayyabat wa zayyanata, aka zo amarya aka yi mata shiri tsab lillahi, wanda suka yi mata ado min ummahatil mu'minina ridwanullahi alaihinna, su ne iyayen muminai, Allah ya ƙara yadda a gare su, mutum uku daga cikin matan manzan Allah su ne suka yi ma amarya kwalliya za a kai ta gidan ango. To kai da kake zagin sahabban manza, kai uwar da ta haife ka ma waye ya yi mata kwalliya? Eh, ita wadda ta haife ka, ka je ka fara ka gano wanda suka kai ta gidan miji, kaga wasu tsoffin maguzawa ne aka yi maguzanci a ɗakin da aka yi ta. Eh, don haka wa qad kana min samarati hadha zawaj, yana daga cikin wato ni'ima da aka samu a auren nan almubarak mai albarka, daga cikin amfanin da aka samu an ruziqal abwani gulaman, ya wannan mazajen ango da amarya aka azurta su da yaro gada ba'da iqdaini, wanda yaro mai albarka ya kuma zama mai albarka ba da iqdaini min zaman, bayan kulli biyu na zamani, kulli ɗaya shekara 10, kulli ɗaya shekara 10, bayan shekara 20 yaro ya zama min a alamit tabi'i ne, ya zama daga cikin manyan tabi'ai a shekara 20. Domin duk yaron da zai yi albarka a rayuwa, shekara 20 ɗin farko za ka iya gane wannan yaro mai albarka ne. Jama'a ana ganewa? Wannan yaro zai amfani ƙasa, yaro zai amfani al'ummar musulmi, yaro zai amfani kan shi a ƙasa da shekara 20 za ka iya ganewa. Za ka iya gane wannan yaro sai inna lillahi, domin bala'i ne a cikin al'umma. A ƙasa da shekara 20 shi ma ka iya fahimtan haka. To yaro dai a shekara 20 ya zama daga cikin manya-manyan tabi'ai, manya. Wa rajulan min afzazil muslimina huwa Muhammad bin Sirin, ya zama wani mutum daga cikin ɗaiɗaikun musulmi manya-manya masu daraja. Waye wannan ɗa? Shine Muhammadu ɗan Sirina. An ji yadda aka yi auren iyayensa. Fata'alau nabda qissata hayati hadha at-tabi'in al-jalil min awwaliha. Mala ya ce ku taho mu fara tarihin wannan yaro, wannan tabi'i mai daraja, mu faro tarihin daga farko. Wule da Muhammadu bin Sirin. Mala ya ce Muhammadu dai ɗan Sirina an haife shi lisanataini baqiyata min khilafati amirul mu'minin Usman bin Affan, shekara biyun ƙarshe na kalifancin Usmanu ɗan Affan, Allah ya ƙara mai yadda. Wa rubbiya fi baitin, an tarbiyyantar da shi a wani gida Yatabawwa'ul wara'u, wanda wato gudun duniya wattuka da kuma tsoron Allah yake yaɗuwa a gidan, min kulli rukunin min arkani, daga kowane ɓangare, daga kowane rukuni daga cikin rukunan gidan. Walamma aifa al-gulamul aribul labib, yayin da yaro dai ya ɗaga, wajada masjida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaskaru bil baqiyatil baqiyati min kiramis sahaba. Nan yaro ya taras da masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cika maƙil da sauran sahabban manzon Allah wanda suka yi saura, wa kibarit tabi'in, da kuma manya-manyan tabi'ai, min amsali Zaidu bin Sabit, kamar dai su Zaidu dan Sabit suna raye lokacin da yaro ya girma, wa Anas bin Malik, da Anas dan Malik wanda ya yanta wa kenan baban shi ko, wa Umran bin Hussein, wa Abdullahi bin Umar, wa Abdullahi bin Abbas, wa Abdullahi bin Zubair, wa Abi Huraira. Duk waɗannan mutane sahabbai ne, yaro ya riske su a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro nan fa aqbala alaihim iqbala zami'i alal mawrid al-azbi, yaro nan ya rungumi waɗannan sahabbai, ya tinkare su tinkarar irin mai jin kishin ruwa kuma ya samu ruwan sanyi. Wani halamin ilmihim bi kitabillahi, ya kwankwada daga ilimin su littafin Allah, wa fiqihim bi dinillahi, kuma ya fahimta addinin Allah ta hannunsu, wa riwayatihim li hadisi rasulillahi. Nan dai yaro ya samo ruwayoyin hadisan manzon Allah daga hannun sahabban nan. Ma af'ama aqlahu hikmatan wa ilman, wanda yaro da ya cika hankalinsa dam, ya cika hankalinsa da hikima da ilimi. Wa atra nafsahu salahan wa hadiyan, yaro da ya kimtsu, ransa ta samu gyattuwa, yaro ya gyaru, ya zama mutumin kirki ƙwarai da gaske. Summa intaqalatil usra ma'a fataha al-fadh ila al-basra. Ana nan rana ɗaya baban Muhammadu kenan ko ya zo da shi da mamar Safiya, ce to zama ya ƙare a Madina, za mu koma Basra. Wata kazat alaha mawtinan, suka ce za mu koma zama a garin Basra, za mu bar garin Madina. Kanatil basaratu yawma idin madinatan shabatan bikiran, a wannan lokacin garin Basra birni ne mai tasowa. Faqad ikhtataha almuslimuna fi awakhir khilafatil Faruq radiyallahu an. Musulmai sun kirkiri wannan birni ƙarshe-ƙarshen mulkin Umar Faruq, Allah ya ƙara mai yadda. Wa kanat tumathilu julla khasa'isil ummatal islamiyya fi dhalika al-asr. A wannan lokacin wannan gari na Basara shine garin da ake kallo a gane girman wayewar musulmai, domin musulunci ba tsohon ba gidajen addini ba ne, musulunci addini ne na wayayyu. Shi yasa duk duniya in kana kallon ilimomin da aka samo a wurin musulmai sai ka sha mamaki. Yanzu ilimin Tom Prince, ilimi na Tom Prince, da a ce irin wannan waya, kaga wannan waya tana da wurin dangwalawa a baya, in ka sa hannunka kai setin shi da hannunka, duk duniya ko da an samo mai kama da kai, in ya sa hannun ba zai buɗe ba, domin duk duniya zanen hannunka iri ɗaya ne da naka, ba mai irin shi sai kai ɗaya. Jama'a ana ganewa? Duk duniya ba wanda yake da irin zanen hannun wani. A ina musulmai suka gane? Allah ya ce ala bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ilimin Tom Print musulmai suka fara kawo shi a duniya. Ilimi na Tom Prince musulmai suka fara kawo shi a duniya. A ina suka gan shi? A ayar Qur'ani Allah ce mu masu iko ne domin mu daidaita yatsun hannunku da zanen hannun. Da aka yi bincike sai aka gane zanen hannun kowa daban ne da na kowa. To kaga ashe ilimin musulunci, wato addinin musulunci addini, kuma ka je ka duba lissafi. Su suka kawo lissafi duniya? Jirgin sama musulmi ne ya fara yin shi, ya ɗaga shi. Jirgin sama musulmi ya fara ɗaga jirgin sama a duniya, je ka karanta tarihi. To ashe yanzu ne dai aka lalace, aka bar karatun, su kuma turawa suka ɗauke karatun. Don haka Wannan birni na Basara sai ya zama birni ne da ake kallon wayewan musulmai, nan ne ake kallo a kalla wayewarsu. Fahiya qa'idatun askariyatun lijuyushil muslimina algaziyatu fi sabilillah. Nan ne wani bariki wanda ake jibge sojoji na musulmai in za su je su kai hari, nan ne inda ake aje su, wani ƙatotan gari ne na sojoji. Wahiya markazun min marakizit ta'alim, sannan kuma headquarter center ne na ilimi, wa tawjih, da kuma center na shiryar da tubabbu lidakhilina fi dinillahi. Nan ne ake shiryar da tubabbu, center na ilimi, ilmantar da marasa ilimi, wanda yake min ahlil Iraq wa Faris, wanda yake daga mutanen Iraki da kuma mutanen Farisa. Wa hiya suratun lil mujtami' al Islami al jadi allazi ya'malu lidunyahu. Wuri ne wanda in ka je zaka ga mutane musulmai wanda suke rayuwa a duniya ka annahu ya ishu abadan, kai ka rantse da Allah za su rayu a duniya ne ba ranar koma ga Allah, kamar har abada a nan za su rayu a duniya. A nan ne ke da kwai irin waɗannan mutane musulman da ke aiki kai ka ce za a rayu a duniya har abada. Wa ya'malu li ukhrahu ka annahu yamutu gadan, kuma at the same time suna yin aiki don lahira, kai ka rantse da Allah gobe za su mutu. Ana aiki, in kaga ana neman duniya, malam ka rantse da Allah kamar za a yi ta rayuwa ba za a mutu ba. Idan kuma suka koma suna bautar Allah, sai ka rantse da Allah suna gama bautar Allah ne za su mutu, yanda za su tsaya sosai. Haka ake son musulmi, ka nema duniya, ka nema sana'a, ka fara business, ka fara plan, kana safa da marwa wurin neman duniya. Idan an ga kana neman duniya, a ɗauka ma za ka tara ba za ka mutu ba. To kuma sannan in an ga ka dukufa wurin neman lahira, a ganka kamar kana ganin gobe-gobe za ka mutu. Jama'a ana fahimta ko? Salaka Muhammad bin Sirin fi hayatihil jadida fil Basra. Anan dai Muhammadu dan Sirina ya fara sabuwar rayuwa a garin Basra. Ɗariƙaini mutawazinaini mutawazinai, yana wato hanya wadda ɗaya ba tafi ɗaya ba. Faja'ala shataran min yawmihi lil ilmi wal ibad. A rainin sai ya raba, yau za a ba da himma wurin ilimi da ibada. Wa shataran akhar lil kasabi wat tijara, ɗayan ɓangaren kuma an ba himma wurin kasuwanci da kuma ƙirƙire-ƙirƙire yadda za a ji daɗin zaman duniya. Fakana iza in balajal fajaru, ya kasance idan alfijir ya fito, wa asharaqatid dunya bi nuri rabbiha, idan duniya ta yi haske da hasken ubangijinta, gada ila masjidil Basara, haba sai ya tafi ya je masallacin garin nan, yu'allimu wa ya ta'allamu, yana koyarwa, shi ma yana me, shi ma yana koya. Jama'a ana ganewa ko? Masallaci wurin koya ne da koyarwa. Hatta idza irtafa an-naharu, har gari rana ta daga, mabaminal masjidi ila suki, sai ya bar masallaci yanzu a tafi kasuwa, ya bi'u ya yashtari, yanzu za a shiga a je ana siye da siyarwa. Ko an fahimci yadda abin yake? Da sassafe da asuban fari sai an bi malamai an yi karatu, daga nan a dawo gida a ajiye littattafai kuma a shiga harkan kasuwa. Jama'a in ba wannan tsarin ka ɗauka ba da kai da yara, ka ba ma yaro janibin karatu kaɗai, ya girma a Najeriya da karatu ba sana'a, zai sha wuya. Baƙa kuwa, domin wannan karatun ya girma karatu kaɗai ba janibin sana'a, to yaro zai gane bai da wayo. Dole a koya ma yaro karatu kuma a koya ma yaro sana'a. Jama'a an fahimci wannan karatu. Lailu, idan dare yayi, wa arkha alal kauni, dare ya lulluɓa duniya, saffa fi mihrabi baitihi, malam sai ya sahu ya tsaya a gidansa, wani hana ala ajza'il qur'ani bisulbihi, ya dinga zubo qur'ani da kirjinsa, tunda mahaddaci ne, ya ringa rero karatun qur'ani, wa baka, yana sheƙa kuka min khashyatir Rahman, saboda tsananin tsoron Ubangiji, bidumu'i ainihi wa qalbihi, yana kuka da zuciyarsa kuma yana kuka da idanunsa. Hatta yushfika alaihi ahluhu, kai har sai da iyalan gidansa, ƴan uwansa, wa jiranuhu da makwabta, Al'adnun, waɗanda suke na kusa, su fara tausayin yaron nan, lima yasma'unahu min nahibihi allazi yuqatti'u niyabatal qulub, domin kukan da suke ji yana wani irin ajiyar zuciya, da kukan da yake kai ka ce wato jijiyoyinsa za su tsitsinke saboda tsananin kuka. Wa kana wa huwa yatufu bisuqi fin nahari lil bai'i wash shira, ya kasance da safe yana tafiya kasuwa domin ya je ya siyo kuma ya siyar. La yafta'u yuzkaru nasu bil akhirah, kasuwancinsa bai hana kuma yana yin kasuwanci, yana wa mutane wa'azi, yana jama'a a dai dinga jin tsoron Allah, ana kasuwancin nan a sani a bi a hankali kar a cuci bayin Allah. Yana kasuwanci, yana jama'a a cika awo, a auna da kyau daidai kar a cuci kowa. Kasuwanci yake kuma at the same time yana wa'azi. Wa yubassiruhum bid dunya, kuma yana nuna ma mutane haske, yana ƙara haskaka musu yadda duniya take. Wa yurshiduhum ila ma yuqarribuhum ila Allah, yana shiryar da su zuwa ga abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah. Jama'a a ji tsoron riba, cin riba baya kawo arziki. Sannan ya je attending customer, ya gama sallaman customer, ya zo ya ɗaga murya, jama'a a ci gaba dai da tsoron Allah. Haka yake kasuwancinsa kuma yana haɗawa da wa'azi a lokaci ɗaya. Wa yafsilu fi ma yashjuru bainahum min khilaf, sannan kuma yana ba da fatawa a abin da ya shige musu wanda suka yi saɓani suka rude a cikin wani abu. Wa kana yutrifuhum bainal hini wal hini bil mulha, ya kasance wani lokaci idan yayi wa'azi yayi wa'azi, to sai ya ɗan kawo raha, labari allati tamsahu hamma an nufusil makduda, wanda zai ɗan yaya damuwa da baƙin ciki a zukatan masu sauraren shi. Idan yayi wa'azi yayi wa'azi yaga kai ya cazu, to sai ya ɗan kawo wani labari wanda zai a ɗan murmusa a ɗan yi dariya. Ana ganewa? Min gairi an yun ƙisa zalika min haibatihi, ba tare da wannan labarin ya kawo abinda zai tafiyar mai da kwarjini ba. Domin ka zo kana wa'azi sai ka ba mu mutane labarin ɗan Ibro ko wani fim, to abinda mutane za su kalla, malam na kallon Ibro. Jama'a ba san ko an gane ba, malam da shi ake kalle-kalle. To amma babu laifi ka kawo wata kissa mai ɗan nishaɗantarwa. Jama'a mun fahimci wannan? Eh, wa waqarihi indahum shay'an, wannan labarin da yake kawowa baya sa su ga wato ya tafiyar da kwarjininsa da natsuwarsa a wurinsu da su mutanen suke kallo a tare da shi. Bai kawo musu wani labarin da labarin bai da alaka da abin da yake karantawa. Faqad wahabahu Allahu jalla wa azza hadiyan wa samtan, Allah ya bashi basira, Allah ya ma wannan ɗa kyauta na basira. Wa manahu qubulan wa ta'athiran, ya Allah ya bashi baiwa na da ya faɗa da an amsa, da yayi wa'azi da wa'azi yayi tasiri. Fakana nasu idza ra'awhu fi suq, mutane sun kasance in sun ganshi a kasuwa, wa hum gariquna gafiluna, idan sun wato gafala, intabahu, suna ganin shi sai kowa ya natsu. Fa zakarullaha azza wa jalla, sai kaji sun fara ambatan Allah, wa hallalu wa kabbaru, suna cewa la ilaha illallah, Allahu akbar. Da an ga malan sai a tuna Allah. Wa kanat siratuhu al-amaliyya khayra murshidin lin nasi, tarihin sa aiki ne wanda tarihin sa yake koyar da mutane, shi labarin sa akwai darasi a ciki. Fama araba lahu amrani fi tijaratihi illa akhadha bi awthiqihi ma fi dinihi, duk abin da zai fito a cikin kasuwancinsa face sai ya yi riko da abin da zai taimaki addininsa ne. Walau kanat fihi khasaratun tusibu dunyahu, ko da abin nan da zai riƙe, ko da zai yi asara a duniya, in dai abin zai taimaki imaninsa, to imaninsa zai kalla kuma ya yi wannan abin. Wa kanat diqqatu famihi li asrarid din, yana da fahimtar sirrin addini, da ya fahimci addini sosai. Wa sihhati nazaratihi ila ma yahillu wa ma la yahillu, yana da zurfin tunani akan abin da yake halasta da wanda baya halasta. Tadfa'uhu ahyanan ila ba'dil mawaqif allati tabdu garibatan li uyunin nas. Kai wani sa'in idan yayi wani abu na tsananin fahimtar addini, zai sa mutane su fara tunanin wai me yasa malam yayi haka, me yasa kan malam ya aikata kaza. Min zalika Daga cikin irin halin da yake sa mutane har su fara tunani, ah, me yasa malam yayi haka? Anna rajulan idda'a alaihi kaziban. Wata rana wani mutum ya zo ya keta wa malam ƙarya, ya yanko ƙarya ya lafta wa malam. Wani ƙarya ne? Anna lahu fi zimmatihi dirhamain, ya ce ina bin malam bashi na dirhami guda biyu. Kamar wani ya zo ya ce na biyo malam 200, malam in bai manta ba. Fa ba an yu'tiyahu iyahuma, malam yaki, shi wannan Muhammadu dan Sirin ya ce a'a, nan fa ɗaya ban baka. Ya ce gafata malam, ya na biyo ka bashi na dirhami biyu kuma kana da su ka ce baka bani. Faƙala lahu rajulu, shi kuma malam ya ce ƙarya ne, ni baka bina. Sai malam, sai wannan mutum ya ce a ta halifu, to in ka rantse ban binka bashi, ni na yadda bana binka. Jama'a ana ganewa? Gabata malam, rantse ban binka bashi. Wa huwa yazunnu Allah ya halifu min ajli dirhamaini. Shi wannan mutumi yana ganin malam ba zai rantse ba saboda dirhami guda biyu, malam ba zai rantsuwa ba. Faƙala na'am, shi ko malam ya ce wallahi na ce ƙwarai ko bari in rantse. Wa halafa lahu, sai ya rantse mai da cewa bai bin shi bashi. Jama'a ana ganewa? Ai zaka ce a me 200 sai na rantse, gashi ga 200 ka. Shi ko malam ya rantse. Faƙala lahun nasu, mutanen da ke kewaye a wurin suna jin wannan dirama, suka ce ya Ababakarin, ya kai baban Abubakar, a ta halifu min ajali dirhamaini, yanzu saboda dirhami guda biyu ne kake walar da kanka kake rantsuwa? Wa anta, bayan kuma kai ɗin nan ne allazi tarakta amsa 40 dirham, 40,000 dirham fi shay'in rabaka mimma la yartabu fihi ahadun gairuk, bayan jiya jiyan nan kai ne ka haƙura da dirhami 40,000, ya kusan miliyan 18. Miliyan 18 ka haƙura a cikin abin da kana shakka, shakka kake, wanda inda wani ne shi ba zai shakka ba, karɓan kuɗin shi zai yi. Kai ko jiya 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 kace ka haƙura, ba kai ba ne ko ba kai ba ne? Amma yau saboda dirhami ƙwara biyu kaɗai, kai da ka bar jiya aka gama kes na dirhami 40,000, ka ce ba ka so, ka haƙura. Faƙala na'am, ya ce ni ne, amma ahalifu, wannan na rantse ɗin. Fa inni la uridu an ut'imahu haraman, domin na san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake yi. In na bashi, na bashi haramun, ni kuma ban san ya je lahira na taimaka mai wurin haramun, ya ci haramun. Wa ana a'lamu annahu haramun, bayan ni na san haramun ne. Eh, so nake je lahira salin alin. Ana fahimta jama'a? Eh, wa kana majlisuhu Ibn Sirin, wurin majalisar shi Abdul Muhammad dan Sirin, majalisa khairin wa birrin wa mau'izatin. To majalisan alheri ce, kuma majalisan biyayya wa Allah ce, kuma majalisa ce ta yin wa'azi. Shi majalisarsa to majalisa ce ta yin wa'azi. In baka so a yi ma wa'azi, kar ka je majalisar. Sabanin majalisar yanzu, kaga malami, malam an kai mai ziyara an bage da gulma, a zagi wani, a zagi wannan, a cuci, a ci mutuncin wane, ƙarshe kuma ziyara aka kai ma malam. Shi wannan ɗan Sirina majalisarsa majalisa ce ta wa'azi. Fa idza zukira indahu rajulun bi sayyi'atin, idan a majalisarsa aka ambaci wani mutum, amma aka ambaci mugun aikin mutumin, badara fa zakarahu bi ahsani ma ya'lamu min amrihi, sai ya ambaci kyakkyawan aikin wannan mutum, ya ce ku daina ambatan wane, mu a wurinmu wane kyakkyawan aikin shi muka sani, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Jama'a ana ganewa ko? Bal innahu sami'a ahadahum yasubbul Hajjaj. Wata rana Muhammadu dan Sirin ya ji wani mutum yana zagin Hajjaju dan Yusuf as-Sakafi, an gane shi ko? Ba da wafatihi, bayan Hajjaju ya mutu. Fa aqbala alaihi, sai Muhammadu dan Sirin ya kalla wannan mutumin, wa qala, ya ce wa wannan mutumin, sah ya bana akhi, yi mana shiru ya dan uwa, kai dan uwa ishiru. Fa innal Hajjaja mada ila rabbihi, Hajjaju da kake zagi tuni dai ya riga ya tafi zuwa wurin ubangijinsa. Wa innaka hina taqdimu ala Allahi jalla wa azza satajidu anna ahqara zambin irtakabathu fi dunya ashaddu ala nafsika min a'zami zambin ijtarahu al-Hajjaju. Ku ji wannan magana, ba ya ce mai kai shiru ba, ya ce to ka sani Hajjaju ya mutu ya tafi wurin ubangijinsa. A ranan alkiyama Hajjajun da kake zagi yau za a tsaida Hajjaju, a tsaida ka, Ƙaramin zunubinka a gaban Allah, ƙaramin zunubinka a gaban Allah a ranar alkiyama shine damuwarka, ya za a yi a share shi sama da babban zunubin Hajjaju ɗan Yusuf. Ba ku gane ba. Ranar alkiyama, Hajjaju ɗan Yusuf, babban zunubin shi, to kai a wurinka ba damuwarka ba ne. Da me damuwarka? Ƙaramin zunubinka, domin ka ga zunubinka ɗan ƙaramin cikin ya ja an shaƙe ka, za a kai ka wuta, ihu kake yadda za a tsira a ƙaramin zunubinka. To wanda yake da wannan tunani, ina shi ina maganar zagin wani? Ba ku gane karatun ba ko? Mu dai je gaba. Fali kullum minkuma yawma idhin sha'anun yuguni. Malamin ya ce ma wannan mai zagin Hajjaju, kai, kowa cikin ku a ranar damuwar shi ta dame shi, kowa ta kan shi yake. Wa'alam, ya ce, ya kai ɗan uwa, annallaha jalla wa azza sawfa yaqtassu min alhajjaju, Allah zai yi hukunci ma Hajjaju liman zalamahum, ga duk mutumin da Hajjaju ya zalunta, sai Allah ya bi ma mutumin nan haƙƙinsa. Kama sa yaqtassu lil hajjaju mimman yazlimunahu, kamar yadda Allah zai bi ma Hajjaju haƙƙinsa a wurin wanda ya zage shi. Kun fahimci karatun kuwa? To. Wa kana idza ja'ahu rajulun muwaddi'an fi safarin litijaratin qala lahu, idan mutum ya zo mai zai tafi kasuwanci, ya zo ma malam bankwana, domin yana daga cikin sunna za ka yi tafiya ka samu wani mutumin kirki ka je ma addu'a. Jama'a ana fahimta ko? Eh, ma addu'a. Da haka in an zo yi ma Muhammadu ɗan Sirin bankwana, yana ce ma wannan wanda zai mai bankwana zai tafi wurin kasuwanci, ya ɗan uwa, ittaqillaha azza wa jalla, ka ji tsoron Allah. Watlub ma qaddara laka min tariqi halalin, ka je ka nemi abin da Allah ya hore ma ta hanyar halal. Wa alam, ka sani, annaka in tatlubuhu min ghairi hillihi, idan ka nema abun ba ta hanyar da Allah ya halasta ma ba, lam tusib, baka samun abin da ka nema ta hanyar haram, ko da ka neme shi ta hanyar haram, aksara min ma qaddara laka, sama da abin da Allah ya rubuta zaka samu. Idan Allah ya rubuta yau 1000 zaka samu, ko ka bi ta hanyar haram baka samun sama da 1000. Walaqad kanat li Muhammad bin Sirin ma'a wulati Bani Umayya mawaqif mashhuratin. Muhammad dan Sirin ya kasance tare da shugabannin Banu Umayya. To akwai abubuwa waɗanda suka faru, sada'a fiya bi kalimatul haqqi, wanda ya faɗa, ya magana, ya faɗa musu gaskiya a cikin sha'anin shugabanci, shi da shugabannin, wa akhlasan nusuha, kuma yayi nasihar dan Allah, walillahi wa rasulihi wa li a'immatil muslimina. Ya je wata rana, anna Umar bin Hubaira, Umaru dan Hubaira Alfazari, rajul Bani Umayya, mutum ne daga cikin Banu Umayya, alkabir, kuma babban mutum ne, wa waliyahum alal iraqaini, kuma sannan a Banu Umayya Umar dan Hubaira gwamnan su ne a Iraqaini, can ɓangaren Iraq da Iraki da su wannan duk can yankin da shine gwamna. Ba sa ilaihi ya da'uhu ila ziyaratihi. Ranan nan sai Umar dan Hubaira ya aiko, na'am, ya aiko ya ce shi wannan wato shi Malam Muhammad ɗan Sirin ya kai mai ziyara, ana fahimta? Ya kai mai ziyara, shi gwamnan ya ce mashi ya kawo mai ziyara. Falamma qadima alaihi, da ya je kai mai ziyara, rahaba bihi alwali wa akrama wifadatuhu wa rafa'a majlisahu. To tunda ai gwamna ne ya gayyace shi, ya inviting din malam ko ba gayyar soɗi ba. Da haka gwamna ya mai kyakkyawan tarba, wasa ala anhu kasirin min shu'unid dini wa duniya, ya tambaye shi da yawa daga cikin sha'anin addini da kuma duniya. Kaifa tarakta ahlal misraka ya Ababakar? Tambayar da gwamna ya ma wannan malami, ya ce, ya kai Abubakar, ba mu labari ya kabaro mutanen gari. Ana fahimta ko? Faƙala, sai ya ce, taraktuhum wazzulmu fihim fashin wa anta anhum lahin. To sai ya faɗa mai gaskiya bisa da gaskiya da gaskiya kenan. Gwamna ne yake tambayarsa, ya kabaro mutanen gari? To in yanzu ne malam ka ji ƙarya wurin malaman.
Domin da yawa daga cikin malamai sai a ce, ai suna nan mutanen gari suna yaban mulkinka, sun ce ba su taɓa samun mulkin adalci irin naka ba. To amma wannan da yake malamin Allah ne, ya ce, mutane kake tambaya na? Ya ce, e. Ya ce, to taraktuhum wa zulmu fihim fashin. Ya ce, na baro su suna cikin wani irin matsanancin hali domin zaluntar su ake ta ko'ina ana kashe su. Kaga ai ba wanda zai je ya ga ma shugaban ƙasa irin wannan a yanzu ko? Eh, in dai yana so a bashi na mota, ba zai faɗi wannan ba. Su ma in sun san wannan zaka faɗa ba za a barka ka ga shugaban ƙasan ba. Ana ganewa? Eh. Yace mutane na bar su wa zulmu fihim fashin, wallahi suna cikin wahala. Wa anta anhum lahin, kai kuma ba ma ka san halin da suke ciki ba. Kullun kana tafiye-tafiye, baka san abin da ake ciki a ƙauyukan ba. Baka san inda ake ɗaukan matan mutum ba a kira shi a ce yanzu ba kuɗi zaka kawo ba, nawa za mu kawo ma domin oganmu ya ce matan ta yi mai daɗi. Jama'a ba san ko ana gane wannan ba. To ai kaga an shiga musiba kenan. Ya ce mutane suna wahala. Yanzu kuma in ana wahalan, in ka fito ka ce ana kashe-kashe ana wahala, sai a ce adawa kake da gwamnatin. Ƙarshe a zo a ce ma a zaunar da ka ce in kana so ka ci gaba da karatun nan to ka daina irin wannan maganganun, ka daina cewa ana wuya, ana shan wuya a arewa, ana kashe-kashe. In ka zo kawai ka yaba ma gwamnati ka ci. Shi yasa za ka ji ana ta karatu ba a taɓa ko ina. Ga shi kuma yanzu mun gani a littafin da muke karanta ko, shugaba ya tambaya ya ce yaya al'umma, ya ce taraktuhum wa zulmu fihim, in dai al'umma kake tambaya to suna cikin zalunci. Faga mazahu Ibnu akhihi bi mankibihi, a wannan lokacin dan uwansa da aka tafi tare da shi sai ya dan zungure shi, irin cewa gaban shugaba kake, ka san maganan da zaka faɗa, ka ce ana wahala, ya za ka faɗa ka ce ana wahala, ya dan zungure shi ko. Faltafata ilaihi wa qala, sai ya juya malam ya kalli wannan wanda ya dan zungure shi, irin kai dan gyara fa magananka. Yace innaka lastal lazi tusalu anhum wa inna ma ana allazi usalu. Yace kai da kake zungura na ba fa kai ake tambaya ba, ni ne ake tambaya, ka bar ni in ma kamawa ne ni za a kama. Wa inna hala shahadatun, kuma wallahi ka sani shaida ce nake faɗa. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye shaida fa innahu asimun qalbuhu, ya ɗau zunubi babba wanda bai gogewa a zukatan shi ranar alkiyama. A tambaye ka shaida ka ɓoye. Walamman faddal majlis, lokacin da aka gama zaman majalisa, wadda'ahu Umar bin Hubaira bi misli mastaqbalahu bihi min hafawatin wa ijlalin. Ba ya tarbe shi yana murna ba, to da aka gama zaman majalisa, wannan shugaba haka yi mai bankwana yana mai murna da irin wannan tarbar da ya mai, yadda ya tarbe shi haka ya saki fuska, bai jawo shi ba dan an gaya mai gaskiya. Zama an fahimta? Wa ba asa ilaihi bikisin, to sai aka tura mai dan kulli. Ana ganewa? Sai aka tura mai dan kulli, wanda ƙarshe malamai sai sun je can sun dawo akan wannan dan kullin. Malam ba kusan sun je ba, ƙarshe sai ka ji ana mai da raddi, domin an raba wai wani an ɗan bashi bai kai na wani ba. Abin da ake ta yi kenan ai. In ka ji sun je can illa kaɗan, ima abin da ya sa na faɗa don an taɓa zuwa da ni har sau biyu. Da kuma zan nuna takaddan gayyatar. Illa dai iyaka dai ba a ƙara zuwa da kai ne, domin za a ce kana faɗan abubuwa, amma dai zuwa ake a ɗan ba da na goro. Ba abin da ake faɗa a wurin, sai dai a ci abinci a ba da na goro a dawo. Amma akwai na Allah, akwai masu zuwa na Allah, ina fata an gane. Amma akasarin masu zuwa can, malam ka faɗa ma kowa ƙarya ce, kowa yana zuwa me zai samu, shine gaskiyar magana. Zuwa ake, kowa yana ma kanshi fighting. Ina muke? Da aka turo fi 3000 dinar, akwai dinari guda 3,000 a ciki. Falam ya akhuzha, shi wannan malamin da yake na Allah ne, falam ya akhuzha, bai karɓa ba. Kuma ni abin da ke ban mamaki, wannan ba shi ba ne salaf. Akwai wanda da aka je aka ba da, ni na sani ya karɓa. Malam kaga salaf ba su karɓa ko? Amma da ya dawo ce mu ne salaf. Ina rasa inda ake salaf ɗin nan. Ina kaba malam. To, yanzu muna jin salaf ko? Wannan bawan Allah su ne salaf.
An bashi bai karɓa bai maida, ni na san shi, shi ma ya san ni, kuma ya san na san sanda aka ba da kuma ya karɓa ya sa, kuma aka dawo na ji shi yana mune salaf. Na ce kai malam, eh, faɗi gaskiya. To yanzu dai wannan da yake salaf na gaske ne, falam ya akhuzha, bai karɓa ba, ya ce a'a. Fa qala lahu Ibnu akhihi, dan uwan nan nasa ya ce mai, ma yamna uka an taqbala hibatal amir, me yasa baka karɓa kyautar amir ba? Ya baka karɓa kyautar gwamna ba? Fa qala, ya ce inna ma adani li khairi zannahu biya, bani ne dan yana kyautata mun zato. Fa in kuntu min ahli alkhairi kama zanna, yana zatan ni ina da alheri, to in gaskiya ne ni ina cikin masu alheri, fa ma yanbaghi li an aqbala, ai bai kamata in karɓa ba. Wa in lam akun kama zanna, idan ko dama bana cikin masu alheri, fa arabi Allah astabiha qabula zalika, to wannan ma shi yafi cancanta ma kan na karɓa, domin bana daga cikin masu alherin. Walaqad sha Allahu, za mu yi da wuri-wuri mu karasa wannan shafin saboda ba batir a waya ko. Walaqad sha Allahu jalla wa azza an yabalu sidqa Muhammad bin Sirin wa sabaruhu. Ana nan sai Allah ya kawo mashi Muhammad dan Sirin jarabawa, domin ba yadda za ka yi rayuwa sai da jarabawa. Fa arradahu lima yata'arradu lahu almu'minuna min almihan, Allah ya jarabe shi da abin da yake jarraban mumini na daga jarabawa. Min zalika annahu ishtara zata marratin zaitan bi 40,000 mu'ajjala. Rannan yana ciniki, yana kasuwanci, aka wayi gari gabaki ɗaya bashin, wato jarin malam ya ƙare. Ana fahimtar wannan? Jarin malam ya ƙare. Sai ya karɓi mai bashi, aka kawo mai bashi, ya saida ya mai da kuɗin bashi. Kuma kun san yan, ku tambayi ɗan kasuwa, kun fi ni sani. Idan ɗan kasuwa ya karɓi tirela na bashi, ya karɓi tirela bashi, kana nan gefe kana ya haj, amma hankalin shi gaske ne yana tare da kai ya haj ɗin? Ina hankalin shi yake? Ya saida ya haɗa kuɗin mutane ya ga ya fita ko? Haka ne? In ya so daga baya ya zama alhajin, amma yanzu hankalin shi a nan yake, saboda bashi ya karɓa. To don haka malam jari ya ƙare, malam ya karɓo bashi na drum ɗin mai guda 40, mar zaitan 40,000, 40,000. Falamma fata ahada ziqaqi zait, bayan an gama sauke mai, an gama juye-juye, an raba kaya, za a zo yanzu a ɗauka daga wurin malam aje a siyar. An fahimta? Mai, an sauke mai yanzu, kuma an sauke a kamfanin malam. Malam zai distributin mai, an gama rabawa, a tsiyaye galan kaza, a sa garwa kaza, a can a sa kaza. To masu ɗauka sun zo, za a ɗauki kaya a tafi. Shi bashi ya karɓa, sai ya sayar ya mai, ya haɗa kuɗin. Waje da fihi faran mayitan mutafassikat, sai ya ga ana buɗewa malam, sai ya ga a cikin drum na mai, ya ga ɓera ya faɗa, kuma ɓeran ya rududdige a cikin man. Kuna fahimta? Inda za ka gane karatun sai ka koma fiƙihu. Idan aka kawo ɓera ya mutu a mai, abu mai ruwa, mai ruwa narkakke, to zubar da shi ake, ba a amfani da shi. In ya mutu ya ruɓe, zubarwa ake. Amma in daskararren mai ne, kaki da ɓera ya mutu a wurin, sai a yaɗa daidai inda ya kwanta, sai a zubar. Haka ne ko? To yanzu wannan man da aka kawo malam narkakke ne, kuma an ga ɓera, kuma an kawo wajen tan ya kai 40,000, an sauke ma malam a kamfani. To, an ga guda ɗaya da mataccen ɓera. Faƙala fi nafsihi, sai ya ce a ransa, inna zaita kullahu kana fil ma'asarati fi makanin wahid. Wannan dai asalin man nan wuri ɗaya ya fito. Wa innan najasa laysat.